Kamar yadda kowa ya sani, daga settings masu muhimmanci da ake yi a YouTube, akwai wani abu da ake kira keywords da kuma tags, wanda waɗannan abubuwa suna matuƙar kamanceceniya da juna, sai dai kuma kowanne zahirin aikinsa daban, wanda kuma mutanenmu da yawa ba kowa ne ya fahimci bambanci tsakanin keywords da kuma tag ba. Shi yasa muka je muka iyo bincike, wanda insha Allah a wannan video za mu fayyace muku tsakanin tags da kuma keywords. Saboda haka, cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo mu har ƙarshen wannan video.
Kasuwar YouTube.
To, kamar yadda muka faɗa muku a wannan bidiyo, mun muku bayani akan cewar za mu fayyace muku bambanci tsakanin tags da kuma keywords. Kasancewar tags da keywords suna kamanceceniya da juna, hakan ta sa wasu suke tunanin cewar koma amfanin su ɗaya. To, a yau insha Allah za mu fayyace muku bambanci tsakanin tags da kuma keywords. Amma da fari bari mu fara da keywords. Yanda bincike ya nuna mana dangane da keywords shine, wannan akwati ta keywords akwati ce wacce ake so a yi amfani da wasu kalmomi da ake yawan searching da su a cikin manhajar YouTube. Domin kuwa su keywords aikinsu yana wakana ne a daidai lokacin da ake searching din bidiyoyi. Saboda haka zaka iya amfani da wajen keywords wajen zuba kalmomi waɗanda suka shafi abubuwan da kake gudanarwa ko kuma abubuwan da wasu suke gudanarwa wanda ya shafi irin naka. Misali, idan akwai wata tasha da suke creating na wasu bidiyoyi wanda suka shafi irin abin da kake gudanarwa a YouTube, wanda su kuma wannan tasha sun riga da sun shahara, to zaka iya amfani da sunan wannan tashar gaba ɗayanta ma ka sa ta a cikin akwatin keywords. Sannan zaka iya zuwa cikin channel ɗin ka yi bincike akan wasu bidiyoyi da kuma irin yanayin yadda suke title ɗin bidiyoyin su, ka ɗau irin waɗannan abubuwan saboda za a ke yawan searching da irin su, saboda tashar ta riga da ta girma. Kai kuma zaka iya amfani da wannan wajen ɗaukar irin kalmomi da suke title ɗin bidiyoyin su da su, sannan ka je ka kai su waccan akwati ta keywords ɗinka, wanda hakan zai taimaka a duk lokacin da aka yi searching na bidiyo da suka shafi irin waɗannan bidiyoyi, kai ma channel ɗinka ko kuma bidiyoyinka za su dinga bayyana a daidai lokacin da aka yi irin wannan searching ɗin. Sai dai shawarar da zan baka a nan shine, a cikin keywords kada ka dinga zuba sunan tashoshin da ba irin aikin ka suke ba, ba irin abubuwan da kake yi suke gudanarwa ba, domin hakan zai sa ka samu matsala. Tashar ka za ta dinga bayyana a cikin searching ɗin da ba a nan ake buƙatar ta ba. Amma idan kana amfani da keywords wanda suka shafi irin abubuwan da kake gudanarwa ko kuma irin tashoshin da kake gudanarwa, to duk lokacin da aka yi searching, to za a dinga samun tashoshinka a irin wannan ɓangaren, ba wai ɓangarorin da ba a neman ta ba. Kaga hakan zai taimaka maka sosai wajen tashar ka take shiga guraren da irin mutanen da kake abu domin su su dinga ganin ayyukanka, wanda hakan zai sa mutane idan suka bibiya suka ga aikinka yana kyau su dinga bibiyar ka, ya zama na cewa sun zama followers ɗinka. Saboda haka wannan shine muhimmancin keywords. Sai kuma tags, wanda tags kalmomi ne wanda ake amfani da su a cikin wannan akwati ta tags kamar yadda kuke gani. To, tags yana bayyana ne a ɓangare biyu. Bangare na ɗaya yana da muhimmanci a gunka, ɓangare na biyu kuma ba shi da muhimmanci a gunka. Bangare na farko shine, a duk lokacin da ake bibiyar irin channel ɗin da kake tagging ɗinsa a cikin tags ɗinka, to zai zama na cewa kai ma bidiyoyinka za su dinga bayyana irin waɗannan gurare. Shine abin da ake kira recommendation videos. To kaga wannan zai matuƙar amfanar ka sosai. Amma kuma abu na biyu, abin da yasa na ce kai ba zai amfane ka ba, idan kana tagging ɗin channel ɗin da suka fika iya aiki ko kuma suka fika gudanar da ayyuka akai-akai ko kuma suke ayyuka masu kyau fiye da naka, to zai zama na cewa duk lokacin da ake kallon bidiyon ka, to fa za a ke recommending ɗin tashoshin su a ƙasan bidiyon ka, wanda shi ma shi ake kira recommendation videos, wanda kaga a daidai wannan gaba duk wanda ya fara kallon bidiyoyin ka kuma ya zo ya ga irin waɗannan kuma ya shiga ya ga sun fika iya aiki, zai zama na cewa kenan ya koma following ɗin su, kai kuma ya ƙyale ka saboda ayyukan ka bai kai nasu kyau ba. Saboda haka a wannan bangarori biyu dabara ɗaya kawai gare ka. Wannan dabara kuma ba komai bace face idan ka zo wajen cike akwatin keyword, sai ka yi amfani da manya-manyan channel waɗanda suke gudanar da irin abubuwan da kake gudanarwa domin ka dinga tsintar bidiyon ka a cikin irin nasu. Idan ka zo kuma ɓangaren tagging, sai ka yi amfani da ƙananan channel waɗanda suke gudanar da irin waɗannan bidiyon naka, saboda duk lokacin da ake kallon bidiyon ka ya zamana cewa sai dai a nuna na wannan ƙananan channel ɗin wanda kuke gwabza tare da su a halin yanzu kafin ku kai matakin ƙwarewa. Ina ga kawai wannan ita ce dabarar da za ka yi domin kakkaɓe ita wannan matsala. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin ayyuka. Sannan kuma idan kai sabo ne ko kuma baka yi subscribe a wannan channel ba, to da Allah kai subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da sabon aiki. Mun gode, sai mun jami a bidiyo na gaba.